بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, a yanzu za mu kawo maku wato naƙadi na ilimi zuwa ga waɗanda suke fifita Salatul Fatih akan Salatu Ibrahimiyya daga bakin Ashaikh Muhammad Awwal Mai Shago Zaria. A yi sauraro lafiya.
Ibn Saba'in wa yake maraddi? Allah ne a cikin Alkur'ani ya ce, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyi. Allah ne ya ce annabi shine cikamakin annabawa, shi kuma wannan ya ce a'a, hajjara wasi'an, ya takura mai yalwa. Yanzu kaga Ibn Saba'in ya yi ma annabi rotse, ya yi ma Allah rotse, ya ce ya takura mai yalwa. Shi kuma Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani ya tabbatar mana da al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya cika, wa atmamtu alaykum ni'imati, ni'ima ta tabbata, wa raditu lakum al-islam dinan. To amma Bakar sai ya ce ga zance ga magana, an mai wahayi, ga saƙon wahayin shi. Sannan Ibn Saba'in yanzu ya zo ya tabbatar da cewa annabi ya takura mai yalwa. Kenan yanzu annabta da manzanci harka ce mai yalwa, harka ce mai faɗi da bai kamata annabi ya zo ya datse daga kanshi ba, ya bar al'umma su ɗibi romo. Don me? Me bambancin Muhammadu Bakari da su Musailamatul Kazzab, su Saja da sauran waɗanda suke da'awan annabtan ƙarya? Domin shi ma da'awan annabta ne na ƙarya yayi. Ga su Ibn Saba'in sun tabbatar da wannan. Shi yasa idan ka kalli doron madaran Salatul Fati lima ugulika, tana tabbatar da waɗannan abubuwan. Yaudaran musulmi aka zo aka yi, aka ce masu wai Salatul Fati salatin annabi ce, ba ta da alaƙa da manzon Allah. Da suka ce Allahumma salli ala Muhammad, musulmi sai ya ɗauka Muhammadin shi. Ai annabin ga kai musulmi ya karantar da salatin shi, ita ce salatul Ibrahimi. Wannan taka kenan kai musulmi Muhammadi. Amma wannan Muhammadin shine Muhammadul Bakari. Mun gano wannan da kyau, domin shi aka kawo mai a takaddan haske. Shi ne wanda ya daɗe yana neman salatin kuma aka bashi, kuma ya yada, ya zama annabi, ya zama manzo. Kaga annabin mu annabi Muhammadu ya zo da salatin shi, salatul Ibrahimi. Shi ma Muhammadul Bakari annabin sufaye, shi ma sai ya zo da nashi salatin, ita ce Allahumma salli ala Muhammad. Allah kai ma Muhammadu salati, shine Muhammadul Bakari al-Fatihi lima ugulika, wanda ya buɗe abin nan da aka kulle. Menene Allah ya kulle a cikin wancan ayan da ya ce wa khataman nabiyyin? Ba annabta ba? To Muhammadul Bakari al-Fatihi ya buɗe wannan kofan da annaba aka kulle da shi da ita. Yanzu Muhammadul Bakari ya zama cikin jerin gwanan annabawa da manzanni kenan. Al-Fatihi lima ugulika, menene wannan abin da aka kulle? Ba shine manzanci ba? To ya buɗe. Sai ya ce alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka, kuma shine cikamakin waɗancan da suka gabata. Suwaye? Annabawa da manzanni. Yanzu a Salatul Fati cikin ta zambo ce da ɓatanci da cin mutuncin manzan Allah a ciki. Domin annabi Allah ya ce an kulla manzanci da annabta da shi.
Shi kuma Muhammadu Bakar ya zo ya yi mai ya buɗe. Yanzu ya ƙaryata cewa annabi ba shine cikamakin annabawa ba. Yanzu a wajen sufaye waye cikamakin annabawa? Muhammadu Bakar shine al-khatimi lima sabaka, shine cikamakin waɗannan da suka gabata, ba manzan Allah. Shi za salatul fati ba salatin annabi ba ne kwata-kwata, ba ta da alaƙa da shi a kusa ko a nesa, bai yi ba kuma bai ce a yi ba. Kuma addinin musulunci ya cika daga aiko annabi zuwa ƙarshen rayuwar shi. Duk wani abin da ya zo daga baya, to wannan ƙira ne. Sai suka ce nasirul haqqi bil haqq, ya zo ya taimaki gaskiyan shi a cikin gaskiyan wa?